يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان. لحمي معدمي واغسل به قلبي من الأضغان. قبيح سريرتي لأبى السلام علي من يلقاني، إنك سائر الأحيان. ولأكتمن عن البرية خلتي، ولأشكون إليك جهد زماني واتها، ولأجعلن الزهد من أعواني الأذهان. وكتبت في اللوح الحفيظ حروفه من قبل خلق الخلق في أزمان. الثقلان أن يا عبادي أنصتوا لي واسمعوا ما لاح في فلكيهما القمران. هو جاء بالقرآن من عند الذي
Masu kallon da sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku bisa wannan tasha Maraɗi 24. Maraɗi 24 tasha ce wadda ake iya kallon shirye-shiryen da muke yadawa saman YouTube, Facebook, Twitter, Instagram da sauransu. Ni ne naku Abdulrazak Mai Kasat ke shirin gabatar maku wannan shiri tare da Sheikh Jafar. Sheikh Jafar malami ne a wannan gari namu na Maraɗi wanda ke gabatar da da'awa birni da ƙauye. Madalla, malam, barka dai.
Barka, alhamdulillah.
Madalla. Yau malam za mu yi magana ne yadda ake shan abin sha. To kamun mu je nan, ina son ɗan masu kallon mu da sauraron mu musamman bisa internet. Maraɗi 24 ba gidan tele ba ne. Shan ce sai in shan YouTube, shan ce saman YouTube da dai kafafen sada zumunta kamar su Facebook da sauransu. Wasu suna ganin kamar saboda an ce Maraɗi 24 kenan akwai France 24, akwai Arewa 24, akwai Hausa 24,
akwai Niger 24, aiwa.
Kenan dole ya zamana Maraɗi 24 gidan tele ne. A'a, ba gidan tele ba ne.
Na'am.
Yawa, ya kamata mutane su san wannan.
A dinga tantancewa.
Masha Allah. To malam, mun kare mun yi bayani wa'ancan satuttuka abin da ya shahi yadda ake cin abinci a musulunci. Yau maudu'in namu shine yaya ake shan abin a musulunci, kamar ruwa da sauransu.
Na'am.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصل اللهم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka na sasannin duniya daban-daban, ina mai yi mana gaisuwa ta addinin Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai albarka, inda nake tunatar da kaina da sauran 'yan uwa masu albarka na sassanin duniya daban-daban game da abin da ya shayi lamari na addinin Islam. Alhamdulillah, yau da taimakon Allah ta'ala a cikin wannan yammaci mai albarka na ranar Juma'a, kuna tare da ɗan ƙaramin almajirin naku Ja'far Abdulwahab tare da babban malami Sheikh Abdulrazak Mai Khasat, inda yau da taimakon Ubangiji tabaraka wa ta'ala za mu shiga a cikin wani sabon shiri wanda zai yi mana bayani kan yadda ake shan abin sha a musulunci. Allah Allah sai mu ɗauki farko abin da ya shayi ruwa. Sunan manzo Allah sallallahu ta karantar da mu daidai da ruwa in mu sha, daidai da bayan gari, daidai da bawali in za mu yi. Addinin musulunci ya karantar da mu ya ne ya kamata dan adam ya yi. Abu na farko wanda ake so yayin da dan adam zai sha ruwa ko kuma zai sha abin sha, ya ɗauki wannan abin ya riƙe shi da hannun shi na dama mai albarka. Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma, yayin da zai kafa wannan abun gabake shi, ya yi ƙoƙari ya ambaci sunan Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya'ani ya ce bismillahi, sawa'un ruwa ne, koko ne, kunu ne, lemu ne, madara ce, ko ma menene, idan dai mutum zai ɗauke shi ya sha, to ya saba da yawan ambaton Ubangiji tabaraka wa ta'ala, domin albarkar da ke akwai a cikin sunan Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala ya taimake mu.
Malam, menene abba a so mai shan abin sha yayi?
To Sheikh Malam Abdulrazak, zaga wasu bayan Allah da yawa idan suna shan ruwa, kaga mutum in ya ɗauki kofin ruwa ko ƙwaryar kunu ko koko ko kuma roba ko tasa yana shan ruwa, sai ga mutum yana kwashal kwashal. Abu na farko malamai suka ce, ko daga cikin binciken da likitoci suka ce shan ruwa ana kwashal kwashal, ana ainihin tulla su ɗin nan da ƙarfi, to yana haddasa ma dan adam wani daga ciwo daga cikin ciwo na irin na anta. Shi yasa ba a sai idan mutum zai sha ruwa ya aza yana ta kwash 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 kwash. Abu na farko kenan. Abu na biyu, addinin musulunci ya hana mutum idan zai sha ruwa ya dinga numfashi yana sheda a cikin wannan ruwan.
Abin da ke sunna, yan uwa masu albarka, yanda mutum zai sha ruwa, manzo Allah ce idan ka aza kofi ko ƙwarya ko abin nan ko kofi ga bakinka, da ka sha ka sha, sai ka dan tsaya ka huta, sannan ka maida, ka sha ka sha, kuma ka tsaya ka huta. Manzo Allah ce yin wannan shine zai sa ka koshi, kuma shine zai warkar ma da yunwa, kuma shine za ka jin daɗin abin. Ashe Malam Abdul zaka zaga wasu bayan Allah daga cikin yan bariki suke wannan abin, sai mutum ya sha ruwa sai ya aji quelques minutes, kuma sai ya ɗauka ya sha, sai ya aji quelques secondes, kuma ya ɗauka ya sha. Ashe yan bariki ba su karanci wannan abin cewa sunna ba ne, amma kuma mu sun ƙwace mu abin. To manzo Allah ya karantar da mu cewa bin wannan tafarki ko kuma bin wannan uslubin, ka sha ruwa ka dan tsaya ka huta, shi ke sunna, kuma shi yayi lada, kuma shi yayi daɗi, kuma shi yayi kosar da kishirwa. Da yawa daga wani bawan Allah idan ya azumi da ya aza ƙwaryar ruwa ga bakin shi, ko kuma ainihin da abin nan tarmusu ga bakin shi, ya tasha ya tasha ya tasha, to wannan abin wauta ne. Me yasa na ce wauta ne? Idan mutum ya ɗauki wannan abin yayi minti 5 yana shan ruwa, to sai ga mutum daga nan sai an ɗauke shi. Da haka ashe akwai hikima, hatta in azumi kai ba a san ko mutum ya ɗauki wannan ruwan ko mun sanyin su ko kuma ko mun zayin su, ko kamar da za mu zo mu bayani kan shan abu mai zafi, mutum ya kwaga ya kwaga ya kwaga ba huta, wannan ba sunna bace ba. Allah ta'ala ya taimake mu. Na'am.
Malam, menene gwalgwadon abin da ya kamata mutum ya sha?
Allahu akbar. Malam Abdurrazak, ɓangaren abin da ya shayi gwalgwadon abin da ya kamata dan adam ya sha, ya sha bamban da wani da wani. Akwai bawan Allah da zai zuwa likitoci su ce mashi duk wuni ka sha kimanin litar kaza na ruwa, saboda sun gano wata illa da ke gare shi, ruwan jikin shi suna yawan karewa. Kamar irin misalin mutumin da Allah ya kaddare shi da samun gudawa da amai, kaga wannan shi a wuni ana son ya dinga shan ruwa da yawa, an gane ko? Kuma akwai wanda bawan Allah da shi tumbin nashi yana shan ruwa da yawa da kasan tumbin raƙumi. Allah ta'ala ka kiyaye mu. Wanda an ce raƙumi yana iya shan ruwan abin nan kwana 40 ma shi bai ji kishirwa ba. To amma abin da za mu lura, abin da za mu kallo, kowa ya san cikin shi. Sai mu koma ga ainihin kas ɗinmu na baya. Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa idan mutum zai cin abinci ya kasa ciki ne uku, inda tuwo zai shiga, da inda ruwa za su shiga, sannan da inda numfashi zai shiga. Kenan kowa ya bi daidai ruwa daidai tsaki. Kan mutum ya ga cewa an kawo wani abu mai zaƙi ya tasha ya tasha, ko kuma abu ainihin wanda yake mai sanyi ya tasha, ko abin da yake da buƙata yana burge shi. Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa wakulu washrabu wala tusrifu. Kenan ku ci ku sha, kada ku yi banna. Ashe banna ce mutum ya ta cin abin hashen bakin ciki don munkan wani ya sha. An gane ko? Allah ta'ala ya taimake mu.
To akramakallah, Hukuncin ko menene hukuncin shan abin sha cikin kofin zinariya ko kuma na azurfa?
Almajiri. Allahu akbar. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da mu haramcin wannan niya. Manzo Allah ke cewa kada ku yarda, kada ku daddara ku sha abin da za ku sha, koko ne, lemu ne, sikireri ne, ruwa ne, a cikin kof ko tasa ta zinariya ko ta azurwa. Manzo Allah ce duk mutumin da ya daddara ya sha wani abin sha cikin ɗaya daga cikin waɗannan kofofin na zinariya ko na azurwa, to ba abin da yake sha ba ne yake sha, wata jahannama ce yake kwankwada. Yanzu mutum in ruwa ne yake sha cikin kofin zinariya, to ba ruwa ba ne, wata jahannama ce. A wani hadisi sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum wannan abin da kuke ganin kahirai suna sha, su kayan su ne na daɗi tun nan duniya, ku ku haƙura, Allah ya muku tanadin can a gobe alƙiyama cikin jannatul firdaus. Kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin surori daban-daban, wa yatufu alaihim wuldanun mukalladuna bi akwabin wa abariqa wa ka'sin min ma'in wa yasqawna fiha ka'san kana mizajuha kaza wa kaza. Gashi nan dai ayoyin Alqur'ani sun ba mu labari game da irin abubuwan da za a tarban yan aljanna da su na kofofi na zinariya da na azurwa. Ashe abin da ya kamata ga musulmi, surtu yan uwan masu albarka masu zuwa China da Dubai da sauransu, da America da France da Ingila, an gane ko, idan sun je hotel ko kuma sun je gidan wani bawan Allah, sai ga alamun wannan kof ne na zinariya dan alfahari, ko kuma kofi ne na azurwa dan alfahari, to ya haƙuri ya bar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi ya bari. Radda Allah ta'ala ya kai mu aljanna lahiya, sai mutum ya sha abin shi lafiya lau. Amma a nan gidan duniya shan ya tashin hankali ne, bala'i ne. Allah ta'ala ka tsare maka kare mu.
Amin. Yawa akramakallah, da sha daga zamne da a sha daga tsaye, wane yake?
Na'am, abin da ya shayi shan ruwa daga tsaye ko kuma shan ruwa daga zanne, hadisai ne guda biyu ingantacci, kuma dukkaninsu tabbatacci daga annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam. Domin malamai sun tattauna akan waɗannan hadisan guda biyu. Wata rana an rawaito hadisi cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani daga shan abin sha daga tsaye. Sai ga wata rana kawai kuma aga Ali bin Abi Talib ya yi tsaye ya sha. Sai Ya ga lokacin mutane suna kyama abubuwan da shi abin da shi Ali bin Abi Talib ya aikata na ya sha ruwa daga tsaye. Sai aka bashi labari, sai ce a'a, yanda ku ga na sha wannan ruwan daga tsaye, manzon Allah ma ya sha. To anan malamai sun tara juna sani sosai. Wasu suna cewa a'a, shan ruwa daga tsaye makaruhi ne, ba haramun bane ba. Sai wasu suka ce to in aka ce shan ruwa makaruhi ne, manzon Allah zai aikata abin da yake makaruhi? Shi ko makaruhi barin shi shi ya aikata shi. Sai wasu malamai suka ce to a ƙarshe dai dukka gaba ɗaya wancan ya inganta, wanga ma ya inganta, kuma hadisan dukkanin su hadisai ne garangas ta bakin malami na ko Sheikh Malam Abubakar Ibrahim, Allah ta'ala ya ƙara mashi lafiya. To amma abin da aka malamai suka hango, suka ce mafi yawan shan ruwan manzo Allah daga zanne shi yayi yawa sama daga tsaye. Kenan anan sai mu ce idan mutum ya sha ruwa daga tsaye ka ga la'arin shi, amma in yayi zanne shi yayi kamala. An gane, kuma shi yayi yawa aikatawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah mafi aksarin shan ruwan shi yayi yawa daga zanne, kamar yadda malaman hadisi suka yi bayani. Mai san karin bayani zai diba waɗannan hadisan, kalkashin su malamai sun yi tafsiri da yawa. Allah tabaraka wa ta'ala ya taimake mu. Kuma idan muka lura ga ta malam, shan ruwa daga zanne shine zai ƙara ma nutsuwa da tabbaci akan bima gangar jiki sama daga tsaye. Idan muka lura kullum al'amarin aka ce daga tsaye za a yi shi, za a samun tawaya da na ƙasa, madadin a ce an yi shi daga zanne. Allah ta'ala ya taimake mu.
Allah gafarta mana.
Almajiri.
Da yake ba ruwa kaɗai ba ne, akwai abubuwan sha kala-kala.
Na'am.
Amma sai muka yi nazari, za mu ɗauka guda uku.
Na'am.
Na farko akwai nono. Menene sunna cikin shan nono?
To Malam Abdulrazak, idan ka ce nono, wanga zamanin namu ne yanzu ana sarrafa nono daban-daban. Kwasam nono ce, laban nono ce, hakika nono ce, na Gusau nono ce, an gane ko, ga nan duk nono nono ne. To amma tun da yanzu an riga an sarrafa shi da wani abu, to sai in bashi kuma ainihin wani mataki na daban. To wanga nono dai, abin da ke sunna wajen shan nono, mu ɗauki nono wanga wanda ake tatsuwa daga raƙumi kai tsaye a baka sha, ko a tatso shi daga saniya kai tsaye a baka sha, ko a tatso daga akuya ko tinkiya kai tsaye a baka sha. To abin da ke sunna wajen wannan shine idan mutum ya sha nono, ya yi ƙoƙari ya kurkure bakin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya aikata wannan, manzo Allah ce abin da ya sa ga na kurkure baki na bayan na sha wannan nonon, yana da wani dan matsi matsi, an gane, shi yasa sai na sa ainihin baki, na sa ruwa na kurkure baki na domin wannan matsin ya bar baki na. Anan zamu gano cewa shan nono sunna ce ta annabin rahma. Sannan Ibn Qayyim, Allah tabaraka wa ta'ala ji kanshi da rahma, a cikin littafin shi At-Tibbun Nabawi ya ce nono idan ka sha shi ko madara, duk da ke madara yanzu ta wannan zamanin namu suna sarrafa ta, hatta fulanin da ke sai da nono ma da sauran suna sarrafa ta yanzu, ba asalin hakikanin nonon da ya kamata a sha bane suke abin nan ne.
Wasu daga cikin su.
Wasu daga cikin su, ba dukkan su ba. Malam Abdurrazzaq kenan, an gane ko? Yawwa. To za ku gani kenan da yawa akwai wasu bayan Allah waɗanda ba nonon bane ba, suna sarrafa shi da bangarori, tunda akwai kayayyaki na madara sosai. Akwai wani fudar ma in ka gane shi da an haɗa shi kai ka ce madara ce, amma alhali ba madara bace ba. An gane ko? To shan nono ko shan madara yana ta ma ɗan adam da wani abu na yunwa. Kofi ɗaya idan mutum ya sha na nono yana da sanadari mai girma a cikin gangar jikin ɗan adam, musamman ma wanda yake mai aure. Shi yasa addinin musulunci ya shar'anta mu ango idan zai zo an kawo mashi amarya, ya yi ƙoƙari ya shigo da nono a cikin gida, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ainihin aikata, ko haka ba? To mu kuma da yawa ka gani al'adar mu ba a shigowa da nono mafi akasari, sai dai a shigo da kaza. Malam Abdulrazak, ko ka tuna? Na'am. To ko da an shigo da kaza, a shigo da nono, yani da madara kenan. Ga madara nan kaloli ana saidawa, kuma sai a yi hattara, akwai wanda idan mutum ya sha ta kai tsaye tana iya balka shi, akwai wanda kuma in ka sha ta za ta ma ainihin riƙe ma gangar jikinka ne, kamar misali ta ma madadin yunwa. Hikima abin da ake shigowa da nono, amarya an gaji sosai, an yi hidimomin zarganiya, to wannan kazan ma za ta iya ma wata wahala taunawa. Amma kaga ai nono ko kuma madara ba su da wahala wucewa insha Allah. To kaga badalin wannan ne sai aka samu iyayenmu da kakanninmu sai a yi ma amarya ta kuɗi a taimata da shi. Allah ta'ala ya taimake mu. Na'am.
To Allah gafarta malam, tambayar mai ita ce kamar da yadda muka taɓo nono, to yanzu shi ma da yake nono ana yawan shan shi, misali sa nono, yanzu za mu ɗauka kamar ɓangaren shayi da biredi.
Na'am.
Abu ne wanda mutane muna yawan mu'amala da shi.
Na'am.
Shi ma ya ne ya kamata musulmi ya sha shayi da biredi?
Allahu akbar. Wannan haka take Malam Abdulrazak. Muna da wata aƙida ko kuma in ce muna da wata ɗabi'a. Sai ka ga mutum ya ɗauki bariki idan zai kaga warko dai mai bayanin cewa abin da za a sha a sha da hannun dama ko kuma a cikin kastocin mu na ba mun ce idan za a ci a ci da hannun dama dama. Kenan idan muka lura shayi sha, biredi kuma aci ake yi ko? To za ga wasu bayan Allah sai mutum ya ɗauki biredi da wannan hagun hannun hagun, Sannan kofin shayi da hannun dama, yana kira biredi yana korawa da shayi, ko kuma yana kira biredi yana korawa da lemu. Ah, subhanallah. To yake na ka gani an bi sunna kuma an kauce mu sunna. To wane fi yanzu? Babu abin da ya daɗi kamar misali mutum ya yi ƙoƙari wanga hannun na hagu mai bar amfani da shi wajen ci. Idan mutum zai ci biredin shi da shayin shi, yi ƙoƙari in saman tabul ne ka ko ƙasa ne, ware kirar biredin, ga biredin nan ga hannunka hakan ga, sai ka kira ka tulla ga baki, sai ka ɗauko ainihin wannan kofin shayi sai ka bi shi haka na abin da kake ci ya ƙare. Wannan shi ke sunna. Wannan ba bariki ba ce. Yan uwa masu albarka ba su gane abin da ake cin bariki ba. Ai bariki bin sunna manzo Allah shi ab bariki.
Allahu akbar.
In kana son ka zama dan bariki, bi sunna Annabi Muhammad. Amma da yake wasu bayan Allah suna ɗaukar bariki, ire-ire yan uwan mu yan Nijeriya, ya ce mutum dan bariki ne sai a ce abin nan kama irin mazinaci hakan ga, dan daduro. Ka gane ko?
A tasa Hausa.
A tasa Hausa.
Na'am.
Yawwa, ya ce wani dan bariki ne sai a yi diba malalacin mutum ne. To mu sabanin wannan, mu yan Nijeriya ya ce mutum dan bariki, mutum da yake kamili, abin nan wanda ya hada al'amura daidai gwargwaro da ka gane shi.
Kama suna da alaƙa da turanci turanci koko?
Sai kuma suna da alaƙa da turanci turanci hakan ga, kamar dai dan boko hakan ga wanda ya waye hakan ga. To addinin musulunci akwai abin da ya shi wayewa? Kaga ba abin da ya akai addinin musulunci wayewa. Ashe abin da ke daidai, yan uwa masu albarka, mu haƙuri, mu ba rayuwar haƙuri. Duk da yake baka jin daɗi cewa sai ka aje butar shayin ka ko kofin shayin ka ka kiro biredi, to amma shi aka fi so, shi ke sunna. An gane ko? A taƙaice kenan. Wallahu ta'ala aula wa alam.
Akramakallah.